Idan kana ƙaunar Annabi Muhammad, kai mana sharing ɗin wannan bidiyon domin duniya su daɗa tabbatar da waye annabinmu sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumin da kuke kallon hotonsa a gabana sunansa Michael Hart, Bayahude ne kuma ɗan ƙasan Amerika. Shekaru 30 ba kaɗan yayi yana rubuta wani littafi akan mutane 100 waɗanda suka fi kowa wato bajinta a duniya, mutane 100 waɗanda tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Shekaru kusan 30, ce shekaru 28 yayi yana rubuta a wannan littafin. To bayan ya kammala rubuta wannan littafin, kafin a buga littafin, a wato yaɗa littafin a duniya, to sai ya gayyaci wani babban taro. Ya ce a wannan taron zai faɗi na ɗaya cikin mutane 100 nan da suka fi kowa bajinta a duniya, zai faɗi na farkon cikinsu wanda ya fi kowa bajinta a cikinsu. Taron an yi ne a London. Wato aka zo aka cika wajen taron, mutane wato daban-daban haka suka zo wajen taron da wato 'yan jaridu da sauransu. To kowa ya zo cikin shauƙi, kowa ya kasa kunne yana so ji waye na farko cikin mutane 100 da suka fi kowa tasiri a duniya. Kowa ya kasa kunne yana so ya ji na farko. Buɗan bakin wannan mutumin Michael Hart, Bayahude, wallahi sai ya ce Muhammadu Rasulullah. Ya ce Annabi Muhammad shine mutum na farko cikin mutane 100 nan. Ya ce mutane 100 da suka fi kowa bajinta a duniya, suka fi kowa tasiri a duniya, ya ce wallahi Annabi Muhammad shine na farkon cikinsu. Yana faɗan wannan kawai sai guri ya rincaɓe, hayaniya. Aka ce kai ƴan uwansa Yahudawa wasu takalmar su suka dinga wato ɗauka suna jifansa, suna cewa kai najasa ne cikin Yahudawa, kana ba Yahuda kuma ka ce Annabi Muhammad shine mutum na farko cikin mutane 100 da suka fi kowa tasiri a duniya. Guri hayaniya hayaniya, aka ce yayi shiru, ya haƙura har sai da wato suka nitsu tukunna sai ya ce musu wallahi shekaru kusan 30 na ina rubuta wannan littafin, na duba, na sake dubawa, na bincika, na sake bincikawa, wallahi ba wanda ya cancanta da in sasa na farko cikin mutane 100 na in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi Muhammad ya tashi ne fa a gari, ƙaramin gari, yana nufin garin Makka, ƙaramin gari. Ya ce ni annabin Allah ne, na zo domin in cika kyawawan ɗabi'u. Ya ce ba waɗanda suka yi imani da shi face mutane guda huɗu. Ya ce wato mace da namiji da kuma yara ƙanana, yana nufin wato Nana Khadija da Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Ali da Zaidu dan Harisa, su waɗannan yara ne ƙanana a lokacin. Ya ce to waɗannan hudun su suka fara yin imani da shi. Ya ce ga shi yanzu da barinsa duniya shekara 1400, ya ce duk duniya ba inda wato addininsa bai shiga ba. Yake sassan duniya guda hudun nan ba inda addininsa bai shiga ba.